Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka ta Baharun Nur TV. Kai tsaye muna kawo muku wannan shiri daga ɗakin shirye-shirye na ita wannan tasha tamu mai albarka ta Baharun Nur TV. Sunana Ibrahim Abdullahi Abbas na Rasulu, ɗaya daga cikin wanda suke gudanar da kuma kula da shirye-shirye na wannan tasha tamu mai albarka. Muna yi wa al'ummar musulmi fatan alheri bisa wannan wata, kuma Allah ya bamu albarkacin da yake cikinsa. Za mu so ku ɗan bamu ɗan taƙaitaccen lokacin ku domin ku ji saƙon da muke so mu isar muku. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu ta Baharun Nur TV ta saba kawo muku hirarraki na manyan gwaraza, manyan jarumai, kama daga kan mafarauta, masunta, maƙera da dukkanin dai kafatanin wasu jarumai wanda suka yi wani abu na bajinta ko na jarumta, tun daga kan wanda suka shuɗe har zuwa kan wanda suke kan ganiyar abun a yanzu. To, a yanzu mun tanadi wani sabon tsari ko kuma wani sabon jadawali wanda muke fatan idan muka kawo shi zai daɗa ƙayatar da ku fiye da yanda tsarin yake a da. A da yadda tsarin namu yake, mukan kawo muku hirarraki waɗanda aka yi kai tsaye da su waɗannan jaruman ko kuma gwarazan. Mukan kawo muku ita mu sa muku don ku ji yadda hirar ta kasance. Wanda kuma a yanzu sabon tsarin da muke tafe da shi shine za mu dinga gayyato su waɗannan jaruman har nan wani ɗaki na gudanarwa namu mu yi hira da su, kuma za mu yi ƙoƙari ya zamana cewa mun kawo muku wannan hirar domin ku samu damar ganin su ma ido da ido a yanda muke yin wannan hirar da su, da dai sauran al'amura wanda za su sa ku nishaɗantu kuma ku ilmantu a ita wannan tasha tamu ta Baharun Nur TV. Sannan akwai shiri da muka tanadar muku, wanda wannan shirin zai kasance za mu samu ɗaya daga cikin waɗannan jaruman, za mu zo da shi mu zauna, za mu ke kawo muku bidiyo na su waɗannan namun jejin, mu ɗau kamar ɗaya daga cikinsu ana kawo muku su, ga su nan yanayin yadda suke rayuwarsu, zai dinga mana bayani akan wannan ga yanayin yadda yake rayuwa, ga sunansa a yarenmu na Hausa, ga yanayin yadda yake rayuwa, ga yanayinsa, ga komai da komai. Sakamakon wasu ana bayanin waɗannan namun jejin kawai suna jin sunansu ne, ba su san siffofinsu ba, ba su san ya suke ba. Amma idan ya zamana cewa an samo bidiyo na wannan namun jejin kuma ga shi suna mana bayani akan ga yanda suke kasance, ga yanda komai kowa yana gani, hakan zai ƙara ilimi a kansu kuma hakan zai ƙara nishaɗantarwa. Tun daga kan kama daga kan a ce ga yanayin artabun, maybe idan ma ya taɓa haɗuwa da shi a jeji zai ce na haɗu da shi a lokaci kaza, ga artabun da muka yi da shi, ga yanayin ƙwarinsa, ga yanayin waibuwarsa, ga yanayin arwarsa da dai sauransu. Irin wannan abubuwan duka abubuwa ne wanda muna fatan za su nishaɗantar da ku kuma za su ilmantar da ku har da ma mu gaba ɗaya. Sannan akwai wanda yake sananne ne ba ɓoyayye ba, kusan kowa da kowa wanda yake mu'amala ko kuma bibiyar wannan tasha ma ya san shi, wanda wannan bawan Allah shi ne wanda ya ba mu gudunmawa matuƙa da gaske fiye da yadda ma ba za mu iya faɗa ba wajen ganin wannan tasha ta kawo inda take yanzu. Kun san shi, kamar da kuka sani, mutum ne wanda yake son al'umma su ƙaru a dukkanin damar da Allah ya ba shi, a dukkanin inda zai iya yin amfani da wani abu da Allah ya ba shi ya ƙarar da al'umma. Wannan ba kowa ba ne face Dr. Baushe Wanzam Ibrahim na Jalli Baban Shirwa Kyankyaso Ɓata Miya. Wannan bawan Allah a yanzu haka ya ba mu dama sakamakon ku masu bibiyar wannan tasha ko kuma da ma sauran al'umma baki ɗaya, a hirarraki da aka yi da shi a gurare daban-daban a baya wanda ta zo har gabanka ko ta zo gare ka, ba za a rasa wata tambaya da kake da ita ba akan wani abu da ka ji daga bakinsa ko daga gare shi. To mu a yanzu haka mu Baharun Nur TV ya ba mu dama cewar dukkanin wanda yake da wata tambaya a bisa hirarraki da aka yi da shi ko wani abu da ya dangance shi, to ya ba mu wannan damar za mu kai mai wannan tambayoyin zai amsa muku. To amma ta yanda za ku yi, ta yaya za ku yi mu ku turo mana wannan tambayoyi naku? To shi ta yadda za ku yi ɗin shine akwai shafuka da muke da su na Baharun Nur TV, wanda akwai shafinmu na Instagram kamar yadda gashi nan za ku gani a wannan jiki a ƙasa daga wannan bidiyon. Sannan akwai shafinmu na Telegram, shi ma gashi nan a ƙasa da sunan Baharun Nur TV. Akwai shafinmu na Facebook, gashi nan yadda yake a rubuce. Akwai kuma lambar waya wadda za ku iya turo mana ma a message ko kuma saƙo kai tsaye, ko kuma za ku tuntuɓe mu a manhaja ta abin da ake cewa wato WhatsApp. Da Allah jama'a, a iya Saƙo kai tsaye na waya ko kuma tuntuɓar mu a WhatsApp shi za a iya yi a wannan namba. Da Allah ba sai an kira wannan namba ba. Muna godiya, mun san za ku ba mu haɗin kai a wannan fagen. Sannan akwai albishir da muke so mu gabatar muku. Albishir na ƙarshe shine a yayin da shi wannan mashahurin maharbi, mashahurin mafarauci kuma mashahurin wanzami zai amsa muku wannan tambayoyin naku. Zai kasance kai tsaye ne za mu yi magana, zai kai tsaye ne zai amsa muku wannan tambayoyin a yayin da kuke ganin sa a lokacin da yake amsawa. Wannan ba ƙaramin abu ne wanda zai ƙayatar kuma zai nishaɗantar, kuma mun san za ku ji daɗin haka. Da haka jama'a, mun gode sosai da yadda kuka ba mu lokaci kuka saurari wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Muna godiya sosai da sosai daga nan a gidan TV na Baharun Nur TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin za mu yi ƙoƙari a duk sati za mu dinga kawo muku hira da shi wannan mashahurin maharbi, wato Ibrahim Dakta Wanzam Ibrahim na Jallo Baban Shirwa Kyankyaso Ɓata Miya. Za mu yi ƙoƙari duk mako ya zamana cewa mun kawo muku hira da za mu yi da shi domin ku ji wani sabon abu daga gare shi wanda wataƙila wala Allah ma ba ku taɓa ji ba. Muna godiya sosai da sosai. Bisalam. Sannan jama'a, ku daure da Allah ku dinga mana liking da subscribing, saboda wannan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa na yadda tashar za ta ci gaba har mu kai yanda duk abin da muka sa zai dinga isowa gare ku. Liking da subscribe da za ku mana shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa akan shirye-shiryen da muke kawo muku. Sunana Ibrahim Abdullahi Abbas na Rasulu, ɗaya daga cikin masu gudanarwa da kuma kula da shirye-shirye da kuma gabatar da shirye-shirye a wannan tasha ta Baharun Nur TV. Muna godiya sosai da sosai. Bisalam.